إن الحمد لله رب العالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، ونشهد أن سيدنا محمدا رسول الله الصادق الوعد المبين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan musulmi, a taƙaice addu'a mu ta wannan sabon nan, huɗu mu ta wannan sati tana magana ne kan mu nisanci saba ma Allah mahalicci mu subhanahu wata'ala, saboda sabon Allah ya haifar da abubuwa da yawa, ga sunan muna gani, ba sai an yi muna wani abin nan ba, muna ganin suna gudana. Allah muna roƙonka, Allah ka ba mu ikon tuba, kuma Allah karɓi tuban mu. Yan musulmi, yau muna 22 ga watan musulunci, watan uku, watan Rabiul Awwal, hijirar Sayyidul Wara sallallahu alaihi wasallama 1443. Shine muka buɗe da ayar da Allah ka ba cewa wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, wato kada ku yi zan masu ɓanna cikin ƙasa bayan an gyara ƙasa, bayan magabatanmu nan kusa kusa su Shehu Usman ibn Fodi ta game da Allah bi rahmatihi sun yi jihadi domin jaddada addinin musulunci, domin hana sabon Allah. Yau kamar da sun abin su dawo na yau bisa kaddara sai su ce ba ƙasar gata ba, saboda yadda sabon Allah ya zama ado ga wagga al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ba mu ikon tuba. Yan uwa musulmi, sabon Allah muna da labari ana ta karanta mana wuraren wa'azoza cewa sanadiyya ta yawa Allah ta'ala ya halaka al'ummomi wanda suka gabace mu, suna ma cikin annabawansu, ga su ga annabawan suna rayuwa tare da annabawansu, amma akan annabawan sai musu gargaɗi, ba su ji gargaɗin Allah da annabawansu ba. Akan haka Allah ta'ala ya shahi ƙasa da su, ya wanke ƙasa ta da su, ya share su gaba ɗaya. Kuma har gobe fa Allah da yawan nan azaba shina nan ba gushewa ya ba, shina nan abadan abadi yana nan. Don haka shi yasa Allah ta'ala ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama da yawa waɗancan an kama su ne da zunubin su, shine sabon Allah da suka yi. Daga cikin su akwai wanda an ka aika ma ruwan tsakuwa, an ka musu ruwan duwatsu, su ne irin mutane annabi Lutu alaihi salam. To yau gashi nan mun waye gari muna ji har da ƙungiya aka yi ta 'yan wannan tambaɗa, wannan sabon Allah har 'yan ƙungiya ta akwai irin nan da musulunci aka suna da musulunci ana gwargwado kamantawa, suna ɓoye kansu, amma sai inda ba musuluncin cikin ƙasa ai suna hitowa suna bayyana kansu. To waɗannan ƙungiyoyi suna nan, ƙungiyoyin 'yan lawaɗi, Allah ka kare mu daga shirinsu. Akwai musulmi cikin, muna fata Allah ya shirye su, in ba su rabon shirya Allah musulunci da musulmi maganinsu. To waɗancan lokacin annabi Lutu alaihi salam mun ji abin da Allah ya musu, ba ya musu ruwan duwatsu an nane su, sannan kuma ita kanta ƙasa Allah ce a jicce ta gaba ɗai, kuma suna can ana ta musu azaba don su an mutanen harko da sun kaɓulo daga mugunyar ɗabi'a, namiji ya zo ma namiji, abin da ya zama yanzu ado. Allah shi mu daga wannan. Yanzu wannan abu ya yawa cikin ƙasa, da irin abin nan 'yan damfara, malaman cibu da bokaye suna ba manyan attajirai wasu laƙunƙuna ta cewa sai sun bi wannan hanya su zama sun gagara ko sun samu kamai. To Allah tsare daga wannan mugun abu. Yan uwa musulmi, daga ciki kuma akwai wanda aka watsawa an ka halaka su, su ne Adawa. Su ko saboda dami don sun karyata manzon Allah su kuma suna saba ma Allah, Allah ya musu sayhatan wahida, tsawa guda an kai duk gaba ɗaya mala'ike musu kwatsatsa guda sun ka ban ma Allah ƙasa tai. Daga ciki kuma akwai Allah ce waɗanda ya abin ga ya jirkice ƙasa da su, irin Ƙarun da shi da mabayanai da sun ka nemi wa Allah ya tuna ya to hana zakar dukiya ta yi, ya yi ƙoƙarin sa dukiya ta shi faɗa da annabin Allah, Allah ya shahe ƙasa da shi. Annabi ya ce yana ce yana tafiya bai kai ƙasa sai duniya ta tashi, yana can tun wannan lokacin shekara su da 3000 yana can yana tafiya bai kai ƙasa ba. Duk inda yini yana yi, gobe na shika dashi ne ana yi da shi. Dukiya ta ma munafikai sun kace annabi Musa can ga bakin su ya yi haka na domin shiga da dukiya ta yi. Allah ce wa bai da al'ada, ita ma ƙasar dukiya ta Allah ya shahe ta duk gaba ta ƙasa ta buɗe ta tuzga ta tahiya. Allah ce wa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah, in ji Allah. Allah na kirari da kai ne, yace bai da wasu mataimaka waɗanda za su kare shi kuma da bayan Allah. Ina suke? Babu kowa nan, kowa guda kama kai ne. Allah ya da haka nan. Allah ka ba mu iko tuba, Allah ka tsare mu daga saba maka.
Sannan daga cikinsu akwai waɗanda ruwa sun ka nutse da suwa. Muna da labari shi ko irin la'anannen Allah Fir'aun, Allah ya ƙara mai tsinuwa. Shi ma ya ce Allah na, da ya ga duniya ta ɗauke shi ya buɗe yana bubbuɗa, yana ganin shi ɗaya ka faɗa a jannan lokacin. Ganin bai da rabo ga Allah, shi ma Allah ya sa ruwan da shi gani suna ƙarƙashi ne, to ruwan sun ka canye shi. Dama daga cikin azabobin Allah, abin da haka rena sai Allah shi ma azaba da shi. Abinda haka gani ba komi ba, sai Allah shi ma azaba da shi in ya so. Kai, Allah ka tsare mu daga saba maka. To ire-iren waɗannan Allah ce wa ma kana Allahu liyazlimahum. Allah bai zan ya zalunce su ba. Allah ba ya zalunci. Walakin kanu anfusahum yazlimun. Sai dai su suka zalunci kanunsu. Yan uwa musulmi, yanzu mu ƙara jin tsoron Allah, mu nisanci saba ma Allah. Yanzu namu zamani sabon Allah ga nan ya haɗu ya zama amatul bala, kamar da Shehu Usman kace cikin bayanin abin da Nur Albab yace lokaci ne ha, yace sabon Allah amatul balawa, wato duk ya game garuruwa ko ina. Kasan ko lokacin sa ana kamantawa, ba irin yanzu ba. To yanzu mu abin ya mahi, tunda yanzu duk duniya ta zama wuri guda. Don haka yanzu ana saba ma Allah Ingila sai ka to kana kallo cikin kyauta gira, ko kana saurare ko kana kallo, kamar kana can ana yi. Yanzu shi ya kawo hadda kulab kulab ɗin na ƙwallo, sai haka suna da mabiya, wanga ɗan Manchester na, wanga ko ɗan na Arsenal na, wanga ɗan katsan tambaɗa na, duk sun haɗu ga sunan. Duk sai Allah ya haɗa ku da ku ta in ba ku to ba, sai Allah ta shirku da suwa. Ka zanna kana son kahiri, baka da abin su wanda kuma duk sunansu suna nan ga bakin matasa. Duk kulab ɗin nan, tambaɗaɗɗen nan, sai haka matashi duk ya hardace su, amma bai hardace sunan sahabi ko guda ba. Tambaɗaɗɗe, Allah shirya su, mu kuma Allah kare mu da imanin mu. Waɗannan abubuwa sun yawaita, irin waɗanga kulab kulab da aka bullowa da su, kuma duk manyan su duk ƴan lawaɗi ne, duk manyan su duk ƴan lawaɗi ne, manyan su duk ƴan lawaɗi ne, duk ƴan lawaɗi ne. Ko ga mutum ɗauke da hoton su ga riga tai, ko ga an rubuta mai, ko ga shi yasa ana kira ne da sunansu. Allah ka ba mu, ka shirya mana zuriyar mu. Kuma duk wai dai mu'amala gata da boko duk shi ya kawo haka da wayewar zamani. To saboda duniya ta zama abu guda, ta sha kuɗi yau. Don haka yau da Ingila da Sokoto da America duk sun zama abu guda. Lahaza sai ka gane su kyauta gira. To sabon Allah ya shi yasa magabata sun ka ce idan sabon Allah yawa, to haka za a yi tarsa rayuka da yawa. Yau in kana saurare sai haga lokaci guda yau yinin ganewa Allah ɗaya wanda ya rasa rai ne. Yinin ganewa bale daren yau kuma sai haka ake. Amma mutane sai ƙara wuce wuri suka yi. Ga abubuwa na waɗanda aka ta saba Allah da su, wasa'ilul i'lam, irin gidajen rediyon nan da muke da su, irin gidajen talabijin, irin wayoyin ga da muka abin ga, duk wasa'ilul i'lam ne. Ga wasu kaɗe-kaɗe nan da menene tambaɗoɗi iri-iri ciki ga su nan. Duk an abin ga sun taho zamaninmu, an zan abu guda, an zan gari guda. Shi yasa Allah ya gaskiya cikin magana ta yace zaharal fasadu fil barri, sabon Allah ya bayyana bisa tudu, wal bahri, da cikin gulabe. Yanzu an ci gaba har cikin ruwa abubuwa aka yi na sabon Allah. In kana so sai ka tafi waje, don mu nan ba a kai wannan matsayin ba. Amma in ka ta irin su Dubai da sauran ƙasashen nan da aka gani an ci gaba, duk taron mu nan jirgi guda na kwashe mu, duk taron mu nan a yi ta kilomita 1000 da mu cikin teku, a zo can a ta tambaɗa. Allah akwai hankuri gari. Allahu akbar. Allah ka sa mu cika da imani. Saboda mi? Bima kasabat aidin nasu, don abin da mutane ka aikatawa. Li yuziqahum ba'da allazi amilu. Allah ya haka na don ya ɗanɗana mutane sashen abin da sun ka aikata, la'allahum yarji'un. To su kahirai, su duk sabon Allah da sun kai, su inda Allah su ba wani abu bane. Saboda an ce la zamba ba'dal kufur, babu zunubi bayan kafirci. An ce kafirci magana ta ƙare. Mu dai da an musulmi, to mu ha awake da shinkafa, nan ka yi sabon Allah, nan ka yi daidai. Amma su gaba ɗaya su sun bushe hitalarsu. To kai musulmi bai halatta ka zan ɗaya da wanda a haka nan. Shi fa duniya ta ya gama komi. An gane ko? Haka sun ka faɗi cikin Ƙur'ani lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sun ka ce haihata haihata lima tu'aduna. Nesa nesa abin da manzanni hakiran su da shi. Sun ka ce san komai, su sai rayuwar duniya ɗaya sun ka sani, don haka bancin duniya babu ko ina. To amma kai musulmi ka san akwai lahira kuma akwai hisabi. Allah ka ba mu ikon gyarawa.
Daga 'yan uwa musulmi, waɗannan abubuwa ga su nan bila adadin na irin waɗannan abubuwa na saɓon Allah. Malamai magabata sun yi magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi ba su taɓa tauye ma'auni ba face an jarabe su da fari da sauran cuce-cuce. Musulmi ba su taɓa hana zakka ba face kuma an hana musu ruwan sama da sauransu. Wannan abu na da ya kamari yanzu cikinmu. Yanzu mun kan lokaci mai wadata cikin bai son a san yana da wadata, bai son a san yana da wadata, sai in ya mutu ka sha mamaki. Bai son a san yana da abin yi, don haka bai da haƙƙin Allah. To ina zama laha shike? Wallahi al'azim, wala Allah ba mu wadata musulmin mu, da muna taimaka mu bukatun mu, da mun ga canji da. Amma kowa abin da ka gudu in ya samu ya ɓoye, kashi hissuwa shi bashi koma bai da. Allah shi kawa dabara, Allah ko ba a mai dabara. Allah ka ba mu ikon gyara. Yan uwa musulmi, a taƙaice dai ko ta ba ta fassara saboda karamcin lokaci, amma babban dai abin da an makasudi shine mu nisanci hushin Allah, mu nisanci saba ma Allah, kuma mu yawaita istighfari da zunuban da muka aikatawa, mu ta roƙon Allah ya yahe mana abin da mun ka sani da abin da ba mu sani wannan mun kai, domin so da yawa wani zunubi ko kashi ba ka gane ka yi shi saboda ajizancin ka na zaman ka mutum, saboda kasawarka. To wani misaban Allah sai ka baka ma san kai ba. Ku dibi girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ƙara mai daraja. Shi kan shi wani bi sai ya ɗanyi wani abu da baya sai Allah ya ce mi da kai kaza, saboda ajizantaka ta mutum. An gane ko? To bale mu mabiya. Saboda haka yana da kyau mu zanka yawaita istighfari, kuma Allah mai gafarta na Allah gafarta mana gaba ɗaya. Yawa musulmi, an aiko mu wannan masallaci cewa a sanar da ku cewa yau mai martaba sarkin musulmi mai ci yanzu Alhaji Sa'adu Abubakar ya cika shekara 15. Ana roƙon mai addu'a, Allah ka ƙara masa sauran rayuwa ta albarka, kuma Allah ka sa a gama lahiya. Kuma ya nemi cewa Allah a ƙara addu'o'i yanayin da ƙasar mu take ciki, mu ƙara roƙon Allah, Allah ka ba mu zaman lahiya. Kuma waɗanga musibu da ka tayawa cikin ƙasa, mu kan mu gaba ɗayan mu Allah shi kare mu, shi kare zuriyar mu. Waɗanda sun ka faɗa ciki muna roƙon Allah shi musu mafita, kuma Allah ka ba ƙasar mu lahiya da zaman lafiya. Allah ka zo da ƙasar mu lafiya, Allah ka muna maganin waɗanga musibu da allobobi da ka cikin wannan ƙasa tamu. Allah muna roƙon ka buƙatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana. Marasa lahiya mu na nesa kusa, Allah ka ba su lahiya. Mu kuma lahiya da ka ba mu, Allah ka ba mu ikon bauta ma da ita. Yan uwa musulmi, ma binna inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wa qumu ila salatikum yarhakumur rahman.